To a irin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu addu'o'i waɗanda idan mun tsare su, Allah maɗaukakin sarki zai tsare muna garuruwanmu. To sai dai ko da ka tsare addu'a, sai ka tsare asbab. In ka tsare addu'a, sai ka tsare sababi. Ba ka zuwa ka karanta addu'a kai kwance ka ce Allah kawo min kuɗi ko? Sai ka fita kasuwa wajen nema, sai Allah ya sa maka albarka, abinda duk ka samu hannu sai ka sayar da shi nan take. Akwai sahabin da duk da ƙasa ya kasa sai suwa yake yi. Saboda me? Saboda addu'ar Annabi. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin abadila, ya ce hadari da wani irin duhu ya same mu a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai muka jira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito. Muna nan dai muna ta jira, gari ya yi duhu, hankali ya tashi. Ya ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito muna. Fakaraja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya fito, faƙala, ya ce, ƙul, ya dubi wannan sahabi ya ce, faɗi. Sai wannan sahabi ya ce, ma aqulu, me zan faɗi ya Rasulallahi? Menene maganin waba'i wanda in ana gudun waba'i ya sauko magari, menene ake karantawa? Faɗa mini abin da zan faɗi ya manzon Allah. Wanda idan ga sama ta yi baƙi ƙirin, gari ya yi duhu, ana tunanin wani bala'i zai sauko. Kamar yadda mu duk da kake kallon sama haka faratas, amma baƙa ce yau, saboda irin wannan bala'in na wannan ciwon ko, wanda bai san babba ba balle ya san yaro. To sai Annabi ya ce ga abin da ya ce, qul huwallahu ahad. Wannan qul huwallahu ahad da kuma al-mu'awwizatain, qul a'udhu bi rabbin nas da kuma qul a'udhu bi rabbil falaq. Yace ka tsare su lokacin da kake wayuwar gari da kuma lokacin da kake marece. Da safe ka karanta su sau uku, da marece ka karanta su sau uku, to za su kare ka daga komai. Don haka mu riƙe karatun waɗannan, Allah Maɗaukakin sarki zai kare mu ma dama mai imani da shi. Ba ƙirƙirwa ne bai na cikin Sunan Nasa'i al-Kubra, shine hadisi na 7860. Don haka alaran makaranta mana qul huwallahu ahad da kuma al-mu'awwizatan.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Haka ma Imamu Abu Dawud ya zo da hadisi a littafin shi na Sunan, hadisi na 1463. Imamu Nasa'i ya zo da shi cikin Sunan, amma ba al-Mujtaba ba, al-Kubra, hadisi na 7846, daga Uqba bin Amir, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Yace baina asiru ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam bainal Juhfa wal Abwa. Wata rana ina tafiya tare da Annabi tsakanin Aljuhfa, wanda miƙati ne ko, wal Abwa, da kuma garin Abuwa. Yace iz gashiyatna rihun muslimatun shadida, Muna haka sai ga wani irin duhu mai tsanani, wani iska mai tsananin duhu. Rihun, iska, muzlima, mai duhu, kuma shadidatun, duhu mai tsanani. Faja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ta'awwazu, sai manzo Allah ya zabura yana ta neman tsarin Allah. Yana neman tsari da mi? Yace bi a'udhu bi rabbil falaq wa a'udhu bi rabbin nas. Yace yana neman tsari ya unhan da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Wa yaqulu, yana cewa ya Uqubatu ta'awwiz bihima, ya kai Uquba, ka nemi tsarin Allah da waɗannan surorin guda biyu. Fama ta'awwaza muta'awwizun bi mislihima. Yace wallahi mai neman tsari bai taɓa neman tsari da abin da a kwatankwacin su ba. So muna da kuma addu'o'i su ma ire-iren waɗannan. In dare ya yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu abin da za ka karanta. Wannan ciwon ko biyu ya sai dai ya tsallake kai je zuwa ga wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'a bi ayataini, wanda duk ya karanta da ayoyin nan biyu min akhir suratul baqara, na ƙarshen suratul baqara, fi lailatin, cikin dare, kafatahu, sun isan mishi. Hadisi ne muttafaqun alaihi, yana cikin Sahihul Bukhari hadisi na 5007 da hadisi na 5009, yana cikin kuma hadisi na 4008 Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim hadisi na 807 da 808. Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i da Ibnu Majah duk sun zo da wannan hadisin. Wa'annan ƙarshen suratul na Baqara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi kada ka yi wasa da su. Ya ce u'titu khawatima suratul baqara, an bani ƙarshen suratul baqara, min kanzin, daga wata taska ta hatal arshi wadda take ƙarƙashin al'arshin Allah. Ka dibi girman al'arshi. Wallahi duniyar nan in ka ɗauke ta ka jefa ta cikin al'arshi, kaman ka ɗauki ƙwayar gero ta ka jefa cikin wagga duniyar, ba bakin komai take ba cikin al'arshi. Imamul Baihaqi ya zo da shi a littafin shi na Shu'abul Iman, hadisi na 2404. Haka ma mun samu hadisai daban-daban waɗanda suke karantar da mu irin girman da ke ga waɗannan ayoyin na ƙarshen suratul Bakara, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke anafin ishara da su. Muna da ƙarancin lokaci, amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai da aka je da shi Isra'i, aka tsallake saman farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shidda, ta bakwai, ya kai inda babu wata halitta wadda ta taɓa taka wannan gurin. Duk da mala'ika Jibril bai isa ya taka wannan gurin ba, Annabi Muhammad yake da wannan darajar. To sannan aka ba shi waɗannan ayoyin na ƙarshen suratul Baqara, aka haɗa mishi tare da sallah. La haula wala quwwata illa billah. Sannan akwai addu'a bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. Ka karanta ta sau uku da safe, sau uku da maraice, ba wai coronavirus ba, ko mutuwa ba ta ɗaukaka wannan rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ba za ka mutu wannan ranar ba. Akwai addu'o'i ga sunan daban-daban da askar waɗanda Annabi ya karantar. Sahabin da ya rawaito wannan hadisin kashe shi aka yi, aka to ya aka yi shi aka kashe shi? Ya ce wallahi wannan yinin mantar da shi an kai bai karanta ba, Allah ya sa aka kashe shi cikin wannan yinin. Ka duba littafin Siyaru A'lamin Nubala na Alhafizu Zahabi, za ka gan shi. Sannan da na so in faɗi wasu magunguna waɗannan da ake amfani da su. To na samu shawarwari daga wasu masana cewa abinda duk a hukumance ba a gwada shi ba, aka ga tasiri ne ba, to bai kamata a zo tashin farko a faɗa shi a faɗe shi cikin mutane ba. Domin akwai magunguna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar Bayan ya karantar da su, malaman Musulunci suka ɗauka suka gina a kansu, suka yi rubuce-rubuce, daga baya Turawa suka sace. Akwai malamin Musulunci wanda shekara 500 aka yi Turai da littafi ne ake karatun medicine. Da littafi ne. Malaman Musulunci sun yi aiki mai yawa. Akwai littafin da ina rubutun shi, ban da kammala ba, wanda ya kunshe su. Na lissafa malaman da ayyukan da sun kai da irin bincike-binciken da suka yi. Akwai malamin da a wancan lokacin, sama ga shekara 800 da suka wuce, ya yi lissafi ya samu radius of earth, wanda a wannan lokaci ana dibi is impossible mutum ya iya samo shi. Ka huda duniya, ka yi ta tafiya, ka yi ta tafiya, sai ka kai rabin ta, sannan sai ka sa abu ka auno ka gano mai a tsawo nai. Bai huda duniya ba, bai komai ba ko? Sannan lokacin babu irin su Newton's law of gravity, universal gravitation, babu duk waɗannan abubuwan. Ya aka yi wannan aikin? Akwai wani Toby Hibbs, ba Yahude ne, sai ka je baka amsa yadda aka yi. Lokacin Musulunci na cikin eclipse, lokacin Europe na cikin eclipse of knowledge, suna jahilai, Musulmi kuma suna cikin haske na ilimin Ƙur'ani. Musulmi suka yi ta bincike bincike suka gano. Don haka akwai magunguna da dama. Annabi ya karanta ruwan Zamzam, ya ce ma'u Zamzama shifa'un abin nan lima shuriba lah. Ruwan Zamzam magani ne don dukkan wani ciwo da aka sha su domin ne ko ka yunwa. In kana ji ka sha ruwan Zamzam da niyyar ka sha su ka samu maganin wannan yunwa, za ka samu. In kana zo ka koma Sahihul Bukhari, ka binciki me ya faru ga Abu Zarri al-Ghifari game da shan ruwan Zamzam, wanda ya wata guda bai sa loma komai cikin bakin shi ba sai ruwan Zamzam. Amma ko da ya fito ya yi ƙiba, duk da fatar cikin shi ma ta sauko ƙasa haka. Kallon kan shi yake yana mamaki. Mutum cikin tsoro an ce za a kashe shi, sannan ko mutum cikin yunwa bai cin komai illa ruwan Zamzam. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Malamai suka ce wanda ya ba su ruwan Zamzam shi at'amahum min ju'in. Annabi ya ce ruwan Zamzam abinci ne ga mai ji yunwa, duk wanda ke ji ya ci ya sha su, za su yi mai maganin yunwa. Alkam'atu min almanni shifa'un min kulli da'ikum, ga makamantan sunan. Sannan na ambaci hadisi wancan lokacin, na ce abin da yasa hadisin ban tabbatar da ingancin shi ba shine dalili. In ka duba cikin Silsilatul Ahadisi Da'ifa, ya ambaci cewa wasu malamai ma sun ce hadisin munkari ne. To amma kuma ya musu raddi, hadisin ba munkari ba ne. Ya ja, ya shiga nan, ya shiga nan, da ƙarshe dai ce Allahu a'lamu. So ban yi establishing na ingancin hadisin ba, balle in ce zan yada. Amma haka kawai Allah ya jarabce ni, mutum gashi kwance, clinically an tabbatar da cewa he is dead, ya mutu. Na ɗauko na karanta. Abinda za ka karanta cikin minti 2 sun yawa, ka tsaya ma ka karanta shi yadda ya kamata daki-daki, cikin minti 2 ka karanci, ka shafi jikin shi. Kuma ni na aikata, ba wani aikata balle in ce labari aka bari. Sai gashi ya buɗe ido, ya miƙe. Ba mamaki waɗanda suke kwance da wannan ciwon, in an karanta ke za Allah ya miƙar da su. Banci wa'yan ga magunguna waɗanda za a sha ko a shafa ga jiki ko a yimi, waɗanda malaman Musulunci sun riga sun yi build wannan ilimin. Su Ibnul Qayyim sun je very deep, sun je sun yi ta bincike kan wannan, sun yi zurfi. Wanda wannan Black Death inda ake magana ko, na ga Ibnul Qayyim har magana ya akan shi, shi ma sun san da ciwon, don sun Ƙur'ani da hadisi sun ba su haske, sun bi ta wannan hasken sun shiga, sun san waɗannan abubuwan. Kuma da yawan waɗannan abubuwan sun ba da magungunansu. To Bature bai gwada ba, don ba son ma yake ya gwada ba, so yake ya koma can ya shiga laboratory ya bincike, ya ce ya samu antidote na wannan virus, allura ɗaya miliyan kaza take, ƙasashen duniya a yi ta saye. Ko da aka diba ya tara maƙudan kuɗi. Sannan sun cika rediyo da talabijin suna cewa tattalin arzikinsu ya kare, menene.
Wallahi ba su suka shiga uku ba, mu muka shiga uku. Mu muka shiga uku. Don dai baka tunanin a ce Najeriya ta shiga lab ta yi bincike ta gano maganin ko? Dole dai su za su gano. In sun gano yanzu ko ina suka, ko nawa suka ce yake, ana cewa ba a saye? Wani ya ce the business of fear is the best business. Business, kasuwanci na ka kawo cuta ga mutane ko wani bala'i ko tsoro ko ka yi kidnapping ɗin mutum ko wani abu, shi kasuwancin da ya kawo riba nan take. To irin wannan ne kasuwanci, za su yi kasuwanci su rage population, su ba duniya tsoro, shugabannin duniya a firgita su, dole su yi da'a. Shugaban North Korea ya yi da'a ko a sako mai cuta in yana da nukiliya, in ya san wata bai san wata ba, dole su bi su yi da'a. Shugaban Iran ya yi da'a in ya so in bai so ba, in yana da nukiliya to bai da kuma corona, bai da wasu viruses ga sunan daban-daban. To da musulmi mun saki Yahudu mun aje su gefe, mun yadda Allah Maɗaukakin sarki ce, da haka na faruwa gare mu? Sai mu rufe da kashedin da Allah Maɗaukakin sarki yake muna akan Yahudu, kashedi biyu. Kashedi na farko, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
To wannan saƙo Allah ne gare mu. Wallahi ba za su taɓa bari mu zauna lafiya ba sai mun bi tafarkinsu. Sannan gurinsu sai sun rusa ɗakin Ka'aba, sai sun rusa Madina, sai sun rusa komai na musulunci, kuma sai sun ɗauki matsayi na Ubangiji, kuma an bi su a haka. Sun rage population domin suna ganin yanzu suke ciyar da duniya. Su ne Majalisar Ɗinkin Duniya, United Nations Organization. Don haka ba za su bari a zauna lafiya ba hatta tattabi'a millatahum. Wallahi sai kun bi tafarkinsu. Ma dama ba mu bi su ba, muka yadda da abin da suka yadda da shi ba, to haka za a ci gaba da zama. Virus nawa suka kirkiro? Da bakin 1900 to date, virus nawa suka kirkiro? Mutum nawa suka kashe da waɗannan viruses ɗin? Allah ya yawa da su. Annan Allah ya ce kada mu riƙe su su kasance majibinta al'amarinmu. Duk abin da ya sha muna kai, mu koma ma littafin Allah, mu koma ma sunnar Annabi, sun isan muna. Wanda kuma ya jibince su, Allah ya ce ya yafe shi, ya ba su, su je san su ta yadda za su yi da shi. Don haka yan uwa musulmi, sai mu gyara. Da ƙarshe yana sanarwa ta cewa da yadda Allah, kamar yadda muka saba tafsirin Ramadan, in dai ba wani dalili tabbatacce ya zo wanda ke iya hana tafsirin ba, in dai tafiyar tana haka, to za mu yi tafsirin. Sannan muna neman Allah tsari, da a ce Sokoto wannan ciwon zai ratsa ta ya ci mutum 100,000 ma cikin Sokoto, to za mu iya zauna cikin studio mu yi tafsir, a yada ta social media, sa'annan kuma a yada ta sauran kafafe na yada bayanai. Don haka dai tafsir, insha Allahu, no going back.
Allah madaukin sarki ya gwada mana lokaci. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.